Hadisin da za mu karanta can gaba na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa astaghfirullah, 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 sannan ya ce Allahumma anta salam, hadisin Thauban. Kana ida sallah da shi ake farawa, yadda malamai suka jera su kenan. Kana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to farko sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Allah, ina neman gafararka, ina neman gafara a wurin Allah, ina neman Allah ya gafarta mu. Ma'anar wannan shine a cikin sallarka duk yadda ka yi ba za ka taɓa iya bauta wa Allah ka cika 100% ba. Makinka ba zai taɓa iya cin 100 ba, babu kai, ba wani bawa da zai iya kaiwa wannan, saboda Allah matsayinsa ya fi ƙarfin bawa ya biya shi. To bawa sai dai ya yi iya abin da zai iya. Don haka kowane bawa yana neman ciko. To shi yasa aka ga wanda ya fi kowa cikin bayin Allah kusanci da matsayi, shi ma in yayi sallah yana neman Allah ya ƙara masa, Allah ya cika masa, Allah ya gafarta masa idan akwai kuskure, Allah ya rangwanta masa idan akwai tawaya. To sallah ta da taka fa, an fahimta ko? Kuma idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan, yana yi da gaske ne, ba wai karka ɗauka yana yi ne a ai ba a'a, saboda Allah ne ya ce masa wastaghfir li dhanbika, ka nemi Allah ya gafarta maka zunubanka. Kuma Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, ya gafarta maka zunubinka. Inda babu Allah ba zai faɗa ba ai. Allah baya faɗan babu kuma ya ce akwai. Wa ma ta'akhkhara, da abun da zai zo daga baya, ashe akwai. Saboda kowane bawa idan a gaban Allah ne mai kuskure ne. Ina fata ana fahimta da kyau. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama aiki da ayar da Allah ya ce masa ka riƙa neman gafara, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, ka riƙa neman gafararsa, innahu kana tawaba, shi mai yawan karɓan tuba ne. Kuma Allah ya ce tuban da ka nema an karɓa, an yafe maka, laqad taballahu ala nabiyyi. Ashe lallai dai akwai a matsayinsa na bawa abinda za a ce shi ma ya gaza. A gaban Allah maɗaukakin sarki ba wanda ya isa a ce ya cika, kowa sunansa bawa. Ina fata ana fahimta. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya mana ladabin da ake yi a gaban Allah idan an yi da sallah. A madadin ka yi da sallah ka rinka wani ji, to ai na gama sallar kuma me kuma ya rage? A'a, sai bawa kuma ya sake kaskantar da kai yana cewa sallar ma bata cika ba, Allah ka yafe mu. Sallar ma bata gama kaiwa yadda ya kamata in yi ba don kafi ƙarfin abin da na yi. Don haka Allah ka mun rangwame, Allah ka cika mun, Allah ka yafe mun, shine ma'anar wannan. Kuma lokacin da kake faɗa ka rinka hararo hakan a zuciyarka don ka gane girman Allah ya fi ƙarfin wannan 'yar sallar taka. Don haka kana nema sallar ce ta zama wasila da Allah zai karɓa har ya yafe maka, amma kar ka ɗauka ita ce za ta sa sanadiyar da Allah zai duba sai ce kai kayi abin kirki bari a baka. Babu wani bawa da ya kai irin wannan a wurin Allah, tunda Allah ce wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Duk wani mai matsayi matsayinsa ba zai masa amfani ba a wurinka, sai dai kai ne ka bashi amfani, ba wai don matsayinsa ba, sai dai don rahamarka da isarka. Duk abin da Allah yake yi yana yi ne abin da yake so, ba abin da wani yake so ba. Shine ma'anan wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shine inna Allah yaf'alu ma yurid. Shi Allah idan ya tashi zartar da al'amarinsa me yake so haka zai yi. To da annabawa da mala'iku kowa sai ya dubi me Allah yake so sai ya bi, ballantana mabiyan annabawan. Duk wanda yana cikin abin da yake nuna mana na waɗannan zikirori bayan an ƙi da sallah. Kada ka gama ibada kuma sai ka rinka ji kamar yanzu kai ka isa, ai kai kai wasu ma ba sa sallar, ni da ma ina yi an yi sa'a. A'a, ba haka bane. Ka kaskantar da kai, ka ɗauka cewa wannan sallar da kake yi ɗin ma nema kake Allah ya karɓa, kana neman alfarma kada fa a yi watsi da ita, don in Allah yana so zai iya watsi da ita kuma ba wanda ya sai tambaye shi. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shine kadai wanda ba wanda ya isa ya tambaye shi me yayi. Duk sauran halittu kuma za a tambaye su me suka yi. An fahimta? Allah ya sa mu gane girman Allah. Wato ina so duka daga cikin manufofin dukkan karatuttukanmu mu rinka gano cewa manufofin duk wannan karatun fa yana komawa ne ga yaya za ka yi ka gane girman Allah.
Sannan bi da wannan kuma, yaya za ka gane matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka riƙa gane waɗannan guda biyu. Duk wani karatu idan bai kai ka ka gama gane matsayin Ubangiji da zai sa kai kuma ka ƙara gane yadda za ka yi ƙasa ba, to karatun bai maka amfani ba. Kuma yawan karatun mutum, yawan yadda zai ƙara risina wa Allah, sai ya gane shi ba kowa ba ne, ballantana ya zama komi. Duk wanda kaga yana ji kamar su wani ne na musamman, yana ji ko a ransa ko har ma ya faɗa, to wannan bai san Allah ba tukunna. Wanda ya san Allah sosai ya fi jin tsoron Allah da gane cewa lallai Allah ya fi ƙarfin mutum ya yi tsammani shi wani ne a gabansa. Shi yasa annabawan Allah suka fi kowa ƙasƙantar da kai da risinawa idan ana magana akan Ubangiji. Lan yastankifa al-masihu ibn Maryama, lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Ko Annabi Isa ɗan Maryama da waɗansu suka ɗaga shi suke ba shi matsayin Ubangiji, ko shi bai kai yanda har zai ji kyamatar wai a ce shi bawa ba ne a gaban Allah. In shi kansa ka same shi, zaka gane lallai shi bawa ne kuma makaskancin bawa a gaban Ubangiji. Shi yasa a ranar kiyama wannan maganar da aka ce shi ɗan Allah ne da ba shi ya sa su ba zai zama masa matsala a gaban Allah, in ji Allah Maɗaukakin sarki a ranar kiyama, ran da Allah zai titsiye shi ya ce: "A anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai kace wai a ɗauke ka kai da mahaifiyarka a barni a ce muku abun bauta?" Ce: "Subhanaka, sarki ya tabbata gare ka, ban isa ba." To wannan shine asalin manufar karatu, kuma manufar karatu wanda baka iya jinsa a ko ina sai a majalisin Ahlus Sunna. Za a yi karatun, za a karanta ayar, za a karanta hadisin, za a gama karantawa, amma ƙarshen an zo tashi za a gaya maka darajar wani ne, ko a gaya maka yadda za ka gane girman wani, ko shi mai karatun ya sa ya gaya maka, ya nuna maka matsayinsa da ya yi karatun shi ɗinwa. Haka in ana maganar Allah Maɗaukakin sarki, ana magana ne akan Ubangijin da ya gagari kowa, ya gagari komi, kuma komi a gabansa. In kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Kowa a sama da ƙasa yana ƙasƙantar da kai ne gaba ga Ubangiji a matsayinsa na bawa. To in ana wannan, shi zai ta haƙiƙin ma'anar la ilaha illallah. Shi yasa ka je na ta maimaita wannan a cikin hadisin bayan an da sallah.